الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bayan godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da dukkan yabo ga fiyayyen halitta shugabanmu Annabi Muhammad, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi da iyalan gidan shi da sahabban shi baki ɗaya. Muna ƙara gode wa Allah Maɗaukakin Sarki mai kowa mai komai, wanda cikin ikon shi da yardan shi ya haɗa mu a wannan wuri mai albarka, ɗaya daga cikin ɗakuna na Allah Maɗaukakin Sarki wanda ake kira da Agga Islamic Center, wanda yau muke 21 ga watan 7 shekara 1447 hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya zo daidai da 11 ga watan 1 shekara 2026 miladiyar Annabi Isa alaihi salam. Yau Lahadi rana ne da muke karatun littafin Adda'u Waddawa ko Aljawabul Kafi liman sa'ala anid dawa'i shafi na al'imam Ibn al-Qayyim al-Jauziya, wanda ya rasu hijira na shekara 751, da fatan Allah Maɗaukakin Sarki ya ji kanshi da rahama. Babin da muka tsaya a farkon shi a shafi na 262, shafi na 262 shine ishqus suwari, babin da zai muna magana akan ishqus suwar. Kamar yadda muka buɗe farkon babin ishqus suwari, in ba mu manta ba, ya yi muna bayanai a baya dangane da matsayin so a rayuwar ɗan adam. Kana son abu kaza, kana son wancan, kana son wannan, kana son wannan, ababe mabambanta daban-daban. So wannan so so ɗin a kan shi aka gina gaba ɗayan rayuwa. Kuma duk abin da za ka so, kamar yadda ya gaya muna, imma ya zama mai amfani ko ya zama mai cutarwa. A cikin ababen da za ka so masu amfanin, amfaninsu su ma mataki-mataki ne. Akwai wanda yake da amfani babba, akwai wanda amfanin shi ɗan ƙanƙani. So cin ribar rayuwa gaba ɗaya ya dangana ne a bisa ƙwarewarka wajen sanin wannan so ɗin. Ka san ababen da in ka so su za su cutar da kai, ka san ababen da suke da amfani, su ma masu amfanin ka san tartibul aulawiyat, wannan yafi, wannan yafi. To da wannan ne gwargwadon sanin ka ga haka gwargwadon ribar da za ka ci a cikin wannan rayuwa taka. Amma dukkan wani motsi da za ka yi, kai komo da kake yi, To ya ginu ne a kan so. Ɗan adam, balma ya ba mu babi guda da ya nuna muna ba ma mutum ba, duk wani abu a duniya, sama ko ƙasa, bai motsawa sai a bisa wata soyayya. Duk lokacin da za ka motsa, hannu ka ɗaga ko ƙafa ka ɗaga za ka yi tafiya, to kana yin shi ne akan son wani abu. So wannan soyayyan a kanta Allah Maɗaukakin Sarki ya gina dukkan jarabawan ɗan adam, rayuwar shi da zai a nan da inda zai koma. Bi ma'ana, a ranar tashin alkiyama duk wadda za ka gan shi a cikin wahala, to soyayya ne ta jawo mishi wahalan. Akwai abin da ya so, ya bi abin ko ya ba abin lokacin shi, shi yasa ya samu kansa a wannan wahala. Haka kuma duk wanda za ka gan shi a ranan cikin wata ni'ima, to akwai abin da ya so, ya bi wannan abin, ya yi aikin, shi yasa ya samu kansa a cikin wannan. Sai ya ce wa nakhtimul jawaba, za mu cika wannan jawabin bi faslin muta'alliqin, da wani fasli da yake faslin yana da alaka ne bi ishqi suwari, son asuwar. In an ce asuwar, shine halittu na Allah Madaukakin Sarki, ababen da suke mallaka ne na Allah Madaukakin Sarki. Son ɗan adam ne, mace ko namiji, ko dukiya ko filaye ko gine-gine ko duk wani abu zai shigo ƙarƙashin wannan, wanda babu wata zuciya da za ka same ta empty, ba ko ɗaya a cikinta. Kowace zuciya, in baka cika zuciyanka da son wannan ba, to dole za ka cika shi da son wani abu. To shine ce za mu cika jawabi da wannan fasili, wa ma fihi, da abin da ke cikin ishkusuwar minal mafasidil ajilati, wanda suke na barna, ababen da suke na barna al'ajila a cikin wannan duniya, wal ajilati, da kuma wanda suke na lahira. Bi ma'ana, ababen da soyayyarsu yake haifar maka da barna, yake haifar maka da illa a wannan duniyar da kuma lahira. Wa in kanat adhafa ma zakarahu zakirun, ya ce duk da shi barnan ya ninninku, ya fi yawan abin da duk wani mai ambato ko mai tunani zai tuno shi. Fa innahu yufsidu alqalba bizati, ya ce domin yana lalata zuciya ita karan kanta, bi ma'ana ya lalata zuciya gaba ɗaya. Zuciya kuma ita ce dukkan jiki. Wa idza fasada alqalbu, ya ce lokacin da zuciya ya lalace, fasadatil iradatu, sai kaga manufofin mutum ya lalace, manufofin mutum sai su zama marasa kyau. Wal aqwalu, haka in ya buɗe baki yayi magana, sai ka ji kalmomin da suke fita marasa kyau ne a bakinsa. Wal a'malu, in zai yi aiki, sai ka ga ayyukan marasa kyau ne. Shi yasa aksari masu ayyukan barna, to zaka ji maganganun su ma ba maganganu ne na alkhairi ba. Haka in sun zauna su kaɗai suna tunani, da za a buɗe ma abin da yake tunani, zaka samu still sharri yake tunani. Wanda ayyukansa akthari aiki ne na alkhairi, to maganganunsa ma za ka ji kyawawa. Haka da zai zauna yana tunani, za ka samu tunanin shi ma kyakkyawan tunani ne. Ya ce wa fasada thagru tauhid aw nafsu tauhid, ya ce sai kuma shi tauhidi karan kanshi, wanda dan shi aka halicci mutum, sai ya lalace wa ɗan adam gaba ɗaya, sai ya zama ka rayu baka da tauhidi, ka koma ga Allah baka da tauhidi, wanda kuma ba a san wata asara da take samun bawa ko ta taɓa samun shi ma a duniya kamar lalacewan tauhidi ba. Duk wata fitina in ka kwatanta ta da lalacewan tauhidi, to mai sauƙi ce a wurin bawa. Ya ce kama taqaddama, kamar yadda ya gabata, wa kama sanu karriruhu aidan insha Allah ta'ala, ya ce kamar yadda kuma za mu tabbatar da shi yanzu in Allah Maɗaukakin Sarki ya so.
Wallahu subhanahu wa ta'ala innama haka hadha al-marad an ta'ifatayn minan nasi. Yace Allah madaukakin sarki ya ba mu labarin, ya hakaito mana wannan rashin lafiya ta soyayyar wani abu ya kama zuciyanka kai ta wahala a kan shi a rayuwa. Ya ce Allah ya ba mu wannan labarin dangane da wasu mutane guda biyu daga cikin mutane. Wa humul lutiyatu wan nisa'u, su ne mutanen Annabi Lutu da kuma wasu mata. Mutane Annabi Lut sun gamu da wannan rashin lafiyan, haka kawai sai zukatansu suka kama son wani abu, wanda son wannan abun yana haifar da barna, duniya ta lalace, lahira ta lalace. Shi yasa ma aka katse musu rayuwa suna cikin yinta, aka kife garinsu, aka musu aman duwatsu na wuta daga jahannama. Kuma rayuwar da suke yanzu haka a barzak a cikin wahala suke, kullum wahalarsu tana ƙaruwa, ta yau ta fi ta jiya, ta gobe za ta fi ta yau, ila yawmil qiyama. Kuma ranar tashin alkiyama idan an busa ƙaho za su taso ne kuma zuwa ga ila ashaddil azab, azaban da tafi wacce duk ta faru da su a baya tsanani. Me ya samar musu da wannan? Wani abu da suka so a rayuwansu. Da ba su so wancan abin ba, da wannan rayuwar ba ta same su ba. Wannisa, sai kuma wasu mata, su ma Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu labarin su ma sun gamu da irin wannan matsala ta rashin lafiya. So yana son ya gaya maka in baka san illar ba, kai ma sai ya same ka baka sani ba, sai lokacin da sakamakon ya zo sai kuma ka shiga cikin nadama, kamar yadda a yau mutane Annabi Lutu suke nadamar da ba za ta amfane su ba. Haka wa'yan da suka yi irin wancan su ma yake samun su. Fa akhbara an ishqi imra'atil azizi li Yusufa. Sai Allah ba mu labarin irin ƙaunar da ya kama matan sarkin Misra, ƙaunar Annabi Yusuf yadda ya kama ta. Wa ma rawadathu, da irin abin da matar ta yi na neman Annabi Yusuf alaihi salam. Wa kadat bihi, kuma ta zo ta yi ta shirya masa makirci. Duk wannan soyayya da ya kama zuciyanta sai ya haifar mata da matsaloli da yawa. Wahalar da ta sha wajen neman Annabi Yusuf alaihi salam, wahalar da ta sha da yaki wajen shirya masa makirci ta kai shi gidan yari. Wa akhbara anil hali allati sara ilaiha Yusufu, kuma sai Allah ya ba mu labari a cikin wannan kissar shi kuma halin da Annabi Yusuf ya samu kanshi a ciki, wanda wannan halin shine ake kwadaitar da kowane bawa in soyayyar wani abu ya taso mishi ko ya gamu da wani abu da yake tsananin son wannan abin, to ya ɗauki irin halin Annabi Yusuf alaihi salam. Ya ce bi sabrihi, Allah ya ba mu labarin haƙurin shi, wa iffatihi, kamewansa, wa taqwahu, kiyaye dokokin Allah shi. Ma'a anna alladhi ibtuliya bihi amrun la yasbiru alaihi illa man sabbarahu Allah. Yace tare da kasancewar irin jarabawar da aka ma Annabi Yusuf ba kowa zai iya cin wannan jarabawan ba sai wanda Allah ya taimake shi da tarin haƙuri. Amma haƙuri, gajiyayyen haƙuri ba zai iya barin ka ci wannan jarabawa ba, saboda aktharin waɗanda ake ma jarabawa, jarabawansu ba ta ƙarfafa kamar irin yadda ta Annabi Yusuf ta ƙarfafa. Kamar yadda muka sani, kowane mutum ana jaraba shi ne daidai gwargwadon ƙarfin imanin shi ko? A baya mun karanta yadda aka jarabci Annabi Ibrahim lokacin da soyayyar Ismaila ya mamaye zuciyan shi. Sai Allah Maɗaukakin sarki bai yadda da haka ba, saboda da cikin zuciyar Annabi Ibrahim ba komai sai Allah. Sai ya zo ya roƙi a bashi da, sai aka bashi Ismail, sai kuma son Ismail ya kama zuciyan shi. Sai Allah bai yadda ba, sai ya nemi ya yanke wannan soyayya ta Annabi Ibrahim ga Ismail.
Sai Allah ya ce ya yanka shi. Amma da Allah zai mishi jarabawan, bai turo mishi mala'ika ba, don kar ma ya zama bai da wani uzuri, sai aka ɗan bashi ƙofa, sai aka gaya mishi ta mafarki, ta mafarki, wanda in Annabi Ibrahim ya so yin ta'awili, inda ya so ya zaɓi soyayyar ɗan shi akan Allah, sai ya ce ai mafarki ne, bari ya jira sai wahayi. Amma yana mafarkin kawai ya tashi, sai ya zartar da umarnin Allah, sai ya zartar da umarnin Allah. Wannan sai ya ba shi daman cin jaraba, kuma jarabawan tana da ƙarfi da girma sosai. So haka Annabi Yusuf alaihi salam, shi ma an jarabce shi da abin da ba kowa zai iya cin wannan jarabawan ba. Ya ce fa anna muwaqa'atul fi'li bi hasabi quwwati da'i. Ya ce domin ka sani, shi faɗa ma wani aiki na laifi, aikin da aka maka jarabawa akai aka hana ka, yana da alaƙa da ƙarfin abin da ke ɗaukan ka wajen ka auka ma wannan laifi ɗin. Wani lokaci idan aka sassare wa mutum ababen da ke jan shi, sai ga yaro suna da kanshi, ko mutum ya fada cikin wani tsananin jinya, to sai ga duk ayyukan laifin da kansa ya bar su, ya saboda daman lafiya da ƙoshin lafiya da ƙarfi da wadata yana daga cikin abin da yake ɗaukan mutum zuwa ga aikatawa. Ya ce wa kana da'i hahuna wa zawalil mani. Ya ce abu biyu suke ɗaukan mutum wajen aikata laifi: a samu dalilan da za su sa ka zama kana sha'awan, kana buƙatan wannan abin da za ka aikata na laifin. Sai kuma abu na biyu, mawani su gushe, wasu ababen da za su hana ka, watakila ko za a kama ka, sai ka ga ba kowa a wurin. To wannan zai iya sa ka ka aikata wannan laifin. Ya ce don haka wa kana da'i ha huna fi gayatil quwwa. To a nan wajen jarabawar Annabi Yusuf za mu samu abin da zai ɗau mutum ya aikata yana da matuƙar ƙarfi. Wa dhalika min wujuhin. Ya ce kuma ƙarfin ba ta hanya ɗaya ba, hanyoyi daban-daban daban, duk ababen da za su sa, wanda kowane ɗaya daga cikinsu zai iya jefa mutum a cikin wannan jarabawa ɗin. Ahaduha, ɗaya daga ciki, ma rakabahu Allah subhanahu fi tab'i ar-rajuli min mailihi ila al-mar'a. Yace ɗaya daga cikinsu shine abin da Allah ya ɗora halittan namiji a kai na karkata zuwa ga ya mace. Idan za a yi wa mutum jarabawa, in ɗa namiji ne, sai aka ce to bari a mishi jarabawan akan ɗiya mace, to jarabawan fa yana da girma, saboda yadda aka halicce shi da karkata zuwa ga ya mace. Kuma wannan halittan shin da aka yi na karkata zuwa gare ta shine hikimar jarabawa ɗin, ko ya ci ko ba zai ci ba. Inda ba a halicce shi akan haka ba, to da sai ya zama kuma babu jarabawa, da sai ya zama babu jarabawa. Ya ce kama yamilu al-atshanu ila al-ma'i, kamar yadda mai tsananin kishi yake karkata zuwa ga ruwa in ya ga ruwa, so haka aka halicci da namiji. Wal ja'i'u ila ta'ami, mai tsananin yunwa sai ya ga abinci, yadda hankalinsa yake tashi akan wannan abincin. Ya ce wannan shine abin da aka halicci dan adam akai. Hatta inna kathiran minan nasi, har ma za ka samu da yawa cikin mutane, yasbiru ani ta'ami wa sharabi, zai iya haƙuri dangane da abinci da abin sha, wala yasbiru anin nisa'i, amma fa baya iya haƙuri akan mata. Wa hadha la yudhammu idha sadafa halalan. Yace amma fa wannan ba abin zargi ba ne in ya zama bukatan shi din ga halal ne, yana zamantowa abin zargi ne in ba halal ba. Bal yuhmadu, ya ce har ma yana zamantowa abin yabo in ya zama akan halal. Kama fi kitabin zuhud li Imam Ahmad min hadithi Yusuf bin Atiyya, kamar yadda ya zo cikin littafin zuhud na Imam Ahmad bin Hanbal min hadithi Yusuf bin Atiyya as-Siffar an Thabit al-Bunani an Anas an annabi sallallahu alaihi wa sallama. Yace daga Anas, hubbiba ilayya min dunyakum an-nisa wat-tib. Hadithin ya ce manzo Allah ya ce a duniyar ku an sa mini son turare da kuma Mata. Asbiru an ta'ami, zan iya haƙuri akan abinci, wa sharabi, da abin sha, wala asbiru an hunna, amma ba na iya haƙuri dangane da su. So abu na farko, malaman hadithi suka ce wannan hadithin bai inganta ba, hadisi ne da'ifi. Sannan kuma kalmar da ta zo a ƙarshen ma babu ita ma a cikin hadithin ma wanda bai inganta ba, cewa asbiru an ta'ami, ina haƙura akan abinci, wa sharabi, da abin sha, wala asbiru an hunna, bana haƙura akan su, ba kalma a ciki. Kuma ma shi wanda ya zo ma hubbiba ilayya min dunyakum nisaa wa tib, shi ma bai inganta ba, cewa an sa mini son. Sai dai kawai abin da yake magana a kai na ɗa namiji yana da karkata zuwa ga ya mace, wannan kan abu ne wanda yake ma'aruf, amma hadithin cewa manzo Allah ya faɗi haka bai faɗa ba. الثاني نبي أن يوسف عليه السلام كان شابا. Ya ce banda dalilin farko na cewa ɗa namiji in jarabawan sai zo akan ɗiya mace, jarabawan na da ƙarfi. To kuma shi Yusuf bayan gashi namiji kuma za a mishi jarabawa akan mace, kuma sai ya zama lokacin da yake ne shaban, yana matashi. Wa shahawatu shababi, shawar matashi, wa hiddatuhu, da kaifinsa, aqwa, ya fi ƙarfi. So lokacin da jarabawar ta zo masa yana matashi ne. Athalithu, sannan abu na uku, annahu kana azaban, sannan kuma a lokacin shi Annabi Yusuf ɗin tazuru ne, bai tuzuru ko bai taɓa yin aure ba, bai taɓa yin aure ba. Laisa lahu zaujatun, bashi da mata, wala surriyatun, bashi da baiwa, taksiru shiddata shahawa, wacce za ta rage masa ƙarfin shawa, babu a lokacin wannan jarabawan ta zo mishi. Arrabi'u, sannan abu na huɗu, annahu kana fi biladi gurbatin. Annabi Yusuf yana wani gari ne da ba garinsu ba, shi bako ne, ba wanda ya san shi a garin. Ya ta'atta lil gharibi fiha min qada'il watari ma la yata'atta lahu fi watanihi wa baina ahlihi wa ma'arifihi. Yace shi kuma dan adam yana samun ƙarfin fadawa cikin wani laifi idan ya zama bako a wurin da ba kasan shi ba, kuma babu ahalinsa, babu waɗanda suka san shi wanda za su sami shi ido. To mutum wani a garinsu yakan iya bari ko ba don neman yardan Allah ba, amma ya samu kansa a wata ƙasa ba wanda ya san shi, ba sa ido, ba komai, sai kaga ya faɗa cikin wannan laifin. Ya ce to Annabi Yusuf ya samu kanshi bako ne a Misra, a Kan'ana ne aka san shi, a Misra ba wanda ya san shi, shi bako ne. Alkhamis, abu na biyar, annal mar'ata kanat zata mansibin wa jimalin. Kuma matar da ta neme shi da wannan alfashan, ya ce mace ce mai tsananin kyau, wanda ita ma ana maganan kyanta a Misra. Ga shi kuma tana da matsayi, babba ce, wanda kowanne ɗaya ciki yakan iya ɗaukan wani ya kasa cin jarabawa. Wani mai matsayi ta neme shi ko bata da kyau zai faɗa, wani kyakkyawa ko bata da matsayi zai gagara cin wannan jarabawa ɗin. Bihaithu inna kulla wahidin min hadaini al'amraini, ya ce ta yadda kowane ɗaya cikin wannan abubuwa guda biyu, kyan mace ko matsayin mace, yad'u ila muwaqa'atiha, yana ɗaukan namiji zuwa ga faɗa mata. So Annabi Yusuf sai aka haɗa masa dukkan waɗannan jarabawa. As-sadis, na shida, annaha ghairu mumtani'atin wala abiya. Ita matar Annabi Yusuf bai da tunanin wai ko za ta ƙi ko za ta hana kanta, saboda dama ma ita ta neme shi. So wani ko da yana son wata, yana haƙura saboda tsoron kar ya taya ta ƙi ko ta guje shi. Ya ce fa inna kathiran minan nasi yudhilu raghabatahu fil mar'ati iba'uha. Yace so da yawa a cikin mutane wani yakan kawar da shawarsa saboda idan yana tunanin mace za ta ƙi, wamtina'uha, za ta guje shi, lima yajidu fi nafsihi min dhullil khudu'i, saboda abin da yake ji a ransa na gudun kaskanci ko ya tozartar da kanshi.
Wa su'ali laha, da zuwa da zai je nema ya roƙe ta. So shi Annabi Yusuf alaihi salam duka an ɗauke mishi wannan. Wa kathirun minan nasi yaziduhu al-iba'u wal imtina'u iradatan wa hubban. Yace amma duk da a cikin wasu nau'uka na maza akwai wanda shi guje mishi da mace za ta yi da hana shi kanta da za ta yi yana ƙara mishi soyayyan ta, kama kala sha'ir, kamar yadda wani marubuci yake cewa: wa zadani kalafan fil hubbi in mana'at, ahabbu shay'in ila al insani ma mana'a. Wace wani mawaƙin Laraba yake cewa wai wa zadani kalafan fil hubbi an mana'at, wai in ya nemi mace sai ta ki yadda da shi, sai ya ji soyayyanta ya ƙaru gare shi. Ahabbu shay'in, ya ce wai abin da yafi soyuwa, ilal insani, a wajen mutum, ma mana'a, shine abin da aka hana shi. To a ta wani ɓangare dan adam yana da wannan ɗabi'a, wani lokaci in aka ce mishi kul akan abu, sai ya ji kuma hankalinsa ya koma kan abu. Wannan suka ce ɗabi'a ne na da ɗan adam ya gada tun a wajen babansa Annabi Adam. Allah ya ce masa ya ci komai a cikin gidan aljanna a bisa yalwa, sai aka nuna masa wata itaciya ƙwaya ɗaya tak duk yawan itacen da ke gidan aljanna. Aka ce da shi: wala taqraba hadhihi shajara, wannan itacen ita kadai kar ka kusance ta. Amma ƙarshe ita itaciyan ya ci. Suka ce tare yanzu wannan yana na a jinin ɗan adam. Shi yasa zaka ga wani abu an haramta, sai hankalin mutum ya dinga koma kai, bayan ga ire-iren shi da yawa na halal. In ba don haka ba, ba bukatan a samu wani yana shan giya ai, saboda ababen sha na halal ai ba ka yi ƙirga su ba. In na kwalabe ne, ga sunan daban-daban, ga zobo, ga kaza, ga kaza, amma still wani shi sai ya sha giya saboda an hana, hankalin shi sai ya koma kai. Haka wani za ka same shi yana da mata na aure na halal, amma ya fita duk rashin kyan wata da rashin tsarinta, sai ga kuma hankalin shi ya koma. Saboda me sa? Wannan ɗabi'a wacce shaidan ya jefa ta zuwa ga Annabi Adam alaihi salam wajen kwadaitar da shi wancan itaciya. Ya ce fatiba'un nasi mukhtalifatun. Mala ya ce amma ɗabi'un mutane ya bambanta. Faminhum man yatada'afu hubbuhu inda badlil mar'ati aw raghabatiha wa yadmahillu inda iba'iha wa imtina'iha. Yace akwai a cikin maza wanda shi shawansa tana karuwa ne in mace ta bashi kanta ta neme shi, idan kuma ta hana shi ta guje shi, sai ya ji gaba ɗaya shawan ya watse. Wa akhbarani ba'd al-qudati, ya ce wani cikin wani alkali ya bani labari, anna iradatahu wa shahawatahu tadmahillu inda imtina'i imra'atihi aw surriyatihi. Yace wani alkali ya bashi labari cewa shi duk lokacin da yanayin matan shi in ta ki, to sai ya ji gaba ɗaya sha'awansa ya tafi, ya rabu da shi, bi haythu la yu'awiduha, ta yadda ba zai sake dawowa ya neme ta ba. Wa minhum man yatada'afu hubbuhu wa iradatuhu bil man'i. Yace amma wani kuma in aka hana sai ya ji sha'awan ta karu, fayashtaddu shauquhu kullama muni'a, duk lokacin da aka hana shi sai ya ji sha'awan ta karu. Wa yahsulu lahu min al-ladhati bil-dhafari bis-sidd ba'da imtina'ihi wa nifarihi. Yace har wani yakan kai idan aka hana shi sai ya cimma gurinsa, yana jin daɗi kamar yadda mai farauta in ya yi gwagwarmaya da abin farautan shi ya kama shi da ƙyar, to daɗin da zai ji ya fi akan ya kama abin farautan cikin sauƙi da ɗaya ya cafke shi. Walladzatu bil idrakil mas'alati ba'da istis'abiha. Yace kamar yadda mai research yake jin daɗi in ya wahala wajen bincike akan wata mas'ala, ya gagara gano ta, can yana ɗauko wani littafi da ya duba sai ya ga wannan mas'ala, to daɗin da zai ji ya fi akan da daga fara research nashi kawai sai ya jefa hannunsa akan littafin. Yace to haka wani shi yake. Wa shiddatil hirsi ala idrakiha, da tsananin kwaɗayin shi akan riskan abin. So nan dai kawai mala yana gaya muna saboda kar ya kawo muna ɓangare ɗaya, tunda shi ya san yana da ilimi akan mutane sun bambanta a wajen wannan ɓangare. So sai ya kawo muna ɗayan ɓangaren ma in case of ka gamu da shi a wani waje da ma ya gaya maka ɗabi'an na bambanta. Asabi' Abu na bakwai, annaha talabat wa aradat wa badalatil juhuda. Yace abu na bakwai cikin jarabawar Annabi Yusuf, ita matan ita ta neme shi, ita take nufin shi da abun, kuma ta yi iya ƙoƙarinta. Fakafathu mu'unata talabi wa dhulla, sai ya zamanto ta ɗauke mishi wahalan shi ya je ya nema da wahalan kaskantar da kansa wajen nema zuwa gare ta. Yanzu ita ta nema, bal kanat hiya raghibata, ita nema take nema, azzalila, ita ta ɗauki wannan kaskanci din. Wa huwa al-azizul marghubu ilaihi, shi kuma shine madaukakin da shi ake nema a wannan waje, wanda wani shi wannan jarabawan ƙwaya ɗayan tak zai iya ɗaukan sa ya faɗa cikin abun. Athamin, abu na takwas cikin jarabawar Annabi Yusuf, annahu fi dariha. Wannan abun ya faru ne lokacin Annabi Yusuf a cikin gidan matan yake, wa tahta sultaniha, kuma yana ƙarƙashin sarautarta, wa qahariha, yana ƙarƙashin gudanarwanta, ita take gudanar da gidan gaba ɗaya, duk abin da ta ce a yi ita ne, ita ce jagora a ciki. Bihaithu yakhsha in lam yutawi'ha, ta yadda shi Annabi Yusuf zai ji tsoron in bai mata biyayya ba, min adha halahu, za ta iya cutar da shi. Fajta ma'a da'ir ragabati war rahaba, sai ya zama yanzu abu biyu ya haɗu a kan shi, ga qualities da ta cika, kuma sannan ga ƙarfin mulkinta, kuma tana bashi umarnin sai ya yi. Attasi'a, abu na tara, annahu la yakhsha an tanimma alaihi hiya wala ahadun min jihatiha. Yace abu na tara kuma gashi Annabi Yusuf bai jin tsoron wai za ta je ta yi kwarmato kan abin da ya faru, ba wanda za ta gaya tun da dama ita ne take bibiya. Yace wala ahadun min jihatiha, ta gefenta ba wanda zai, ita ne sarauniya a gidan, ba wanda ma isa ya zo kusa da fadanta in ba da umarninta ba, in ba ita ta kira wani ba. Fa inna hiya talibatu raghiba, ita ne ta neme shi, don haka ba za ta bar kowa ya zo wannan wajen ba. Wa qad ghallaqatil abwaba wa ghayyabatir ruqaba, ya ce gashi ta kulle kofofi, ba ƙofa ɗaya ba, ƙofa cikin ƙofa ƙofa, ta kulle kowane ƙofa. Kuma wayannan kofofin ko da a buɗe suke sai ta ma wani izini kamin ya shigo wajen, balle ta kukkulle su. Wa ghayyabatir ruqaba, ya ce kuma ta nisantar da duk wani ɗan sa ido kamin ta yi dama, duk sai da ta hana duk wasu ma'aikata kar kowa ya zo ta kusa da wannan. So duka wannan ababe ne da suka taru akan Annabi Yusuf. Me hikimar haka? Ubangiji zai masa jarabawa. So idan Allah Maɗaukakin Sarki yana son ɗaukaka ka, sai ya maka jarabawa. Allah Maɗaukakin Sarki sai ya maka jaraba. Sau da yawa wani abin da ke bukatan zai taso mishi, Allah bai son abin ya hana. A nan yana da wani ɗaukaka mai girma da zai iya daurewa ya ci jarabawan. So daga nan kuma ya samu kusancin Ubangiji. In ya faɗi kuma ya faɗi jarabawa, wanda ya faɗi jarabawa kuma yana samun nisantar Allah. Sannan dama jarabawa ba ta zuwa sai kan abin da kake tsananin son shi da tsananin buƙatar shi. So gwargwadon yadda kake da tsananin sha'awa, so gwargwadon yadda girman matsayinka in ka ci jarabawa yake, gwargwadon yadda girman matsayinka in ka ci jarabawa yake. Ai Allah Maɗaukakin Sarki da ya sanya muna wayannan buƙatun, wayannan sha'awar, wayannan kazan, ai ba haka kawai ba ne, dama don za a yi jarabawa ne. So da haka idan kana tunanin sai babu shawar, sai baka bukatan abun, to a nan kuma dama ko baka yi ba babu wani sakamako a kai, dama babu shawar, ba wani sakamako a kai. So kuma iya yadda ya ƙarfafa, iya yadda in ka ci jarabawan za ka samu ɗaukaka. In ka jira sai ya yi sanyi, ya lafa, ya sauka ƙasa, sannan ka ce za ka ci jarabawan, to a lokacin ita ma jarabawar ta yi ƙasa. So don haka damar da kake da ita na ka ci jarabawa shine lokacin da kake da tsananin bukatan wani abun da Allah ya hana. Domin duk ababen da Allah Maɗaukakin Sarki ya hana su, babu ko guda ɗaya da ɗan adam zai iya dawwama a kansu, ko da an barka je ka yi da kanka wata rana ba za ka yi su ba. So kaɗai za ka iya cin jarabawa ne lokacin da kake da ikon yin.
Zaka ga wani ɗan adam ɗin yana nan a raye, amma abinci ma ana roƙon shi ne ya ci, yana cewa ba zai iya ba saboda wani hali, wani condition da ya samu kansa a ciki. Abinci ana roƙon shi, ci, yi haƙuri ka ci, yana cewa ba zai iya cin abincin ba. So kaga ashe halin da kake ciki na wannan ƙarfin da kake ji za ka iya kaza, za ka iya kaza, so yana ni'imomi ne daga wurin Allah Maɗaukakin Sarki, kuma iyakan ni'imar a yi maka jarabawa a kai. Ba zai zama ni'ima ba sai bayan ka ci jarabawa. In sha'awa ne aka baka, to bai zama ni'ima ba sai bayan ka ci jarabawa. In dukiya ce aka baka, ba ta zama ni'ima ba sai bayan ka ci jarabawa. In lafiya aka baka, bai zama ni'ima ba sai bayan ka ci jarabawa. In gani aka barka da shi, kai ba makaho ba, ganinka bai zama alkhairi ba sai bayan ka ci jarabawa. Kowace ni'ima, domin duk mai sabo a duniya, ba mai sabon da yake wani sabo ba da wata ni'imar Allah ba, babu shi. Duk mai aikin laifi, to akwai wata ni'ima ce da Allah ya bashi, sai yake amfani da ni'imar yake sabawa Allah. Ran da Allah ya cire ni'imar, to yanzu ba zai iya sabon ba. So daman jarabawan yana nan ne a lokacin da wannan ni'ima take tare da kai. So ya ce ta kulle ƙofa, ta nisantar da kowa. Al'ashir, abu na 10 cikin jarabawar Annabi Yusuf, annahu kana fi zahiri mamlukan laha fi dari. Ya ce kuma shi a cikin gidan ma, shi Annabi Yusuf bawanta ne, mai gidan da ya sayo shi ita ya baiwa. So ita take da mallakansa a cikin gidan. Bihaythu yadkhulu wa yakhruju, ta yadda dama yana shiga wurinta ya fito, wa yahduru ma'aha, ana ganin shi sun taho tare da ita, don mai mata hidima ne, dole za a gansu suna tahowa tare. Wala yunkaru alaihi, don haka ba ma mai masa inkari don an gan shi a ɗakinta, don an gan shi a fadarta, ai daman ɗan hidimanta ne, mai mata aiki ne, to don haka ba zai ji tsoron wannan ba. Wa kana al'unsu sabikan ala talabi, kamin ta neme shi sai da sabo ya rigaya wajen mata hidima, sabon ya riga ya rigaya kamin at-talab. Wa huwa min aqwa dawa'i, shi kuma sabo tsakanin namiji da mace yana cikin mafi ƙarfin abin da yake aukar da juna su fada cikin fitina in sun saba da juna. Kama qila limra'atin sharifatin min ashrafil arab, ya ce kamar yadda aka tambayi wata mata, matan tana da matsayi sosai a cikin kabilun Larabawa, aka ce: "Ma hamalaki ala zina? Me ya ɗauke ki? Me zai sa ki ki zina?" Qalat, tace: "Qurbul wisadi wa tulu sawadi." Tace kusanci da ta samu tsakaninta da wanda ta yi da shi, wa tulu sawadi, da kuma tsawon hira, suna daɗewa suna hira da shi, suna tattaunawa. Tani qurbul wisadi rajuli min wisadati wa tula sawadi bainana. Tace tsawon sabo ne, sun saba su yi hira har dare har duwe suna hira. Wannan shine abin da ya jawo abin da ya faru. Sai na gaya mana shi Annabi Yusuf wannan ma yana daga ciki, saboda an ba ta ya dinga mata hidima, za ta ce kawo, ɗauko, kai, bayar. 11, na 11, annaha sta'anat alaihi bi a'immatil makri wal ihtiyal. Yace sannan kuma har yanzu ita matan ta sake neman taimako akan Annabi Yusuf da wasu jagororin iya makirci a cikin Misra, wasu mataye, matayen mala'u wanda suka goge da sanin duniya. Da ta yi ta yi abun ya gagara, to sai ta hada da neman taimakon wayannan mata ɗin. Fa'arathu iyahunna, ta nuna musu Annabi Yusuf. Lokacin da suka gan shi ne suka yayyanke hannayensu, suka ce wannan ba mutum ba ne, ma hadha basharun ko in hadha illa malakun karim. Suka ce wannan mala'ika ne, mala'ikan ma ba ordinary mala'ika ba, a cikin mala'ikun ma wannan mai matsayi ne. Wa shakat halaha ilaihinna, to ita kuma sai ta samu kofan ta kai kukan halinta, ta ce da su to yanzu duba, ita tsawon shekara kaza tana tare da shi, shine mai hidima, shine mai kaza, ashe ba ta yi haƙuri ba. Litasta'ina bihinna alaihi, saboda ta nemi taimako da su akan Annabi Yusuf. Wasta'ana huwa billahi alaihinna, shi kuma Annabi Yusuf da ya ga wannan hali da yake ciki, shi kuma sai ya nemi taimakon Allah a kansu, sai ya nemi taimakon Allah a kansu. Faqala, ya ce: "Wa illa tasrif anni Kaidahunna, ya ce ya Allah, in ba kai ka kawar min da makircinsu ba, asbu ilaihinna, zan karkata zuwa gare su, wa akun minal jahilina, in kuma na karkata zan zama cikin jahilai. So da Annabi Yusuf ya karkata, ko da wani ne ba shi ba ya karkata, to da yanzu wani labarin ake, ba tarihin sannan ba. Da yanzu falalolin da ke da shi da wanda zai samu nan gaba har ranar tashi alkiyama, da duk zai rasa su a sakamakon da ya so wancan abin kawai. Amma yanzu ga Ƙur'ani cike da labarinsa, ga sura guda suran shi, ga wuraren albarka da mutanen alkhairi suna ta karanta tarihinsa, suna sa mishi albarka. Duk da ya rasa wannan falalan akan wancan biyan bukatan, da ya so abin. Sannan kuma ranar tashi alkiyama ya tashi cikin manzanni makusanta Allah, duk da ya rasa wancan abin akan wannan abin. So shi yasa mala yake kawo mana wannan babin don ya nuna maka duk wani abun da kake so a rayuwa akwai jaraba a ciki, kuma in kai kuskure za ka iya faɗuwa jaraba wanda nan gaba in ka zo ka ga abun da kai missing, to ka dinga cizon hannu kenan ila yawmil qiyama, kana nadama. Wa yawma ya'addu adh-dhalimu ala yadayhi yaqulu ya laitani ittakhadtu ma'a ar-rasuli sabila, ya waylata laitani lam attakhidh fulanan khalila, laqad adallani 'ani adh-dhikri ba'da idh ja'ani wa kana ash-shaytanu lil insani khadhula. Allah ya ce shaytan ya iya tabar da mutum. Yanzu zai zuga ka, zai zuga ka, sai ka manta da rayuwar da za ka yi a gaba complete. Zai zama yanzu kawai kake son ka biya buƙata, kana biyan bukatan kuma wani daga nan matsala ya faru kenan ila yawmil qiyama. So shi yasa Annabi Yusuf sai ya kai kuka wurin Ubangiji, ya ce Allah, in ba kai ka kawar min da makircin su ba, zan karkata gare su, kuma in na karkata zan zama cikin jahilai. Ya ce athani ashara, jarabawa ta Annabi Yusuf ta 12, annaha tawa'adathu bisijini was-saghari. Yace kai sai da aka kai matakin da matan nan ta ma Annabi Yusuf alkawarin in fa bai yi ba to zai tafi gidan yari. Was-saghari, tace kuma sai ta kaskantar da shi a cikin garin Misira don za ta hada mishi sharri. Wa hadha naw'u ikrahin, mala ya ce wannan kuma wani nau'i ne na tilastawa. Idh huwa tahdidu man yaghlibu ala dhanni wuqu'u ma haddada bihi, saboda abin da ta yi barazanan za ta mishin, tana da fawan da za ta yi, tana da ƙarfin da za ta yi, ita ne sarauniya. Yace fa yajtami'u da'i shahawa wa da'i salamati min dhiqi sijni was saghari, sai ababen suka yi wa Annabi Yusuf yawa, ga kyan matan nan, ga matsayinta, ga kaza ga kaza, wayanda duk za su iya jawo hankalin ɗan adam. Kuma ga shi Annabi Yusuf yana son ya kuɓuta daga kar ta jefa shi a gidan yari, ga tsoron kar ta zo ta kaskantar da shi ta sharri da sauransu kamar yadda ta faɗa. Ya ce a thalitha ashara, abu na 13 a cikin jarabawar Annabi Yusuf, anna zauja lam yadhhar minhu al-ghaira wan nakhwa ma yufarriqu bihi bainahuma. Mijin da ya zo ya ji abin da ya faru, lokacin da ya zo ya samu ana hayaniya, ya samu shaidan cewa matan shi ne marar gaskiya, sai kuma bai nuna kishi ba, bai nuna tashin hankalin shi akan abin da ya faru ba. Wa yub'idu kullam minhuma an sahibi, ya ce da ya nuna tsananin kishi da tashin hankali zai iya raba tsakaninsu, saboda kishin namiji yana sa a nisanci matan shi. In aka san wane na da tsananin kishi, kowa zai ji tsoronta, amma aka san ba matsala, watakila shi da kanshi zai ba da ƙofa, ta wannan zai sa kusanci. Ya ce bal kana ghayata ma qabalaha bihi an qal li Yusufa, shi mijin iyakan abin da ya gaya musu sai ya ce wa Annabi Yusuf, ya ce a'rid an hadha, ya ce Yusuf, ka kau da kai, ka manta da wannan magana. Walil mar'ati, ya ce wa matan ita kuma, wastaghfiri li dhanbiki, ki nemi gafaran laifinki, innaki kunti min al khati'in, ke ce mai laifi, kina cikin masu laifi. Ya ce wa shiddatul ghairati lirrajuli min aqwal mawani, tsananin kishin namiji yana cikin ababe masu ƙarfi da suke hana ajiyewa matan shi. Wa huna lam yadhhar minhu ghairatun, amma a nan shi mijin bai nuna kishi ba. Yace wa ma'a hadhihi dawa'i kulliha, ya ce to dukkan wayannan ababe da muka lissafto guda 13, fa'athara mardatallahi wa khawfahu, amma Annabi Yusuf duk ya kauce ma wayannan ababen, ya zaɓi yaddan Allah, Ya ji tsoron Allah. Wa hamalahu hubbuhu lillahi ala an iktara sijina ala zina. Kai, soyayyar da Annabi Yusuf ke ma Ubangijin shi ya sa Annabi Yusuf har ya zaɓi gara ma ya tafi gidan yari akan ya aikata wannan abin da Allah baya son shi. Qala, yake cewa, rabbi sijinu ahabbu ilayya mimma yad'unani ilai. Yace, ya Ubangiji, na zaɓi zaman gidan yari shi yafi soyuwa gare ni akan wannan abin da suke so. Da ya aikata wannan abun, ya gaya wa Allah, ya ce ya zaɓi ya zauna a gidan yari. Kuma Allah ya kai shi gidan yari saboda a jaraba soyayyar da yake ma Allah ta kai wannan matakin da level din. Ya ce wa alima annahu la yatiqu sarfa dhalika an nafsihi. Annabi Yusuf ya gane shi da kanshi ba zai iya kawar ma kanshi wannan fitina ba. Wa anna rabbahu ta'ala illam ya'simhu, kuma lalle ya gane in ubangijin shi bai tsare shi ba, wa yasrif anhu kaidahunna, in bai kawar masa da makircin su ba, saba ilaihinna bi tab'ihi, in dai don ɗabi'an shi ne zai iya karkata zuwa gare su. Wa kana min aljahilin, kuma sai ya zama cikin jahilai. Wa hadha min kamali ma'rifatihi bi rabbih wa nafsihi. Yace wannan shi zai nuna maka cikan yadda Annabi Yusuf ya san waye ubangijin shi, wanda ya san waye Allah shi, waye ubangijin shi, mai Ubangiji ke mishi na gata da ni'ima, zuwa ga wa zai koma wata ran baya tare da kowa, baya tare da komai sai Allah, ba zai zaɓi wani abu akan abin da wancan Allah yake so ba. Domin shi Allah Maɗaukakin Sarki bai duba wai soyayyar da zaka ce kana mishi kawai ina son Allah, a'a, inda Allah ya sa jarabawa, ababen da Allah ke so ya kake son su, ababen da baya so ya kake kin su, to anan ne zaka iya cin jaraba. Amma in ba haka ba, in ka tambayi kowa zai ce yana son Allah, ba Yahuda yana son Allah, ba Nasara yana son Allah, musulmi yana son Allah, mai bautan kaza kaza duk suna son Allah. To amma a ina jaraba take? Ababen da Allah yake so, iya yadda kake son su shine iya matsayin ka wurin Allah. Iya yadda kake gudun abin da Allah baya so shine iya matsayinka a wurin Allah Madaukakin Sarki. Sai ce wa hadha min kamali ma'rifatihi bi rabbih. Wannan shi zai nuna maka cikan sanin da Annabi Yusuf ya ma ubangijin shi. Kamar malam yana gaya mana, so da yawa yawan mu mukan fada cikin hadari ko fitina ko jaraba saboda rashin sanin Allah na hakika. Ba wai an ce ma ka san Allah ka ce eh na san shi, shi yayi halitta sama da ƙasa, ba shi ake nufi ba. A'a, ya gudanar rayuwanka da tsarinka yake a hannun shi, ya gudanar yake a hannunsa. So babu abinda shi sa an tambayi, ina jin Ibn Abbas, wani ya tambaye shi, ya zan yi na san matsayina a wurin Allah, bi ma'ana yadda Allah ke so na? Wai yana son ya gane matakin yadda Allah ke son shi, yaya girman soyayyar Allah gare shi. Ya ce masa wannan abu ne da ya fi komai sauƙi, shine gwargwadon yadda kake son Allah haka Allah yake son ka. Shine ma'aunin da za ka auna. Kowane ɗan adam haka yake a wajen Ubangiji. In kana son shi 10%, haka kake a wurin shi. 20, 30, 40, 50, 90, mafi yawan tunaninka Allah, komanka za ka yi Allah, me yake so, me baya so, to haka Allah yake ji da kai. Duk al'amarinka da ya tashi sai ya tallafa a ciki. In ka roƙa sai ya tsare, in ka nema sai ya baka. Kuma yana daga cikin mafi girman tsari da Allah zai maka da mafi girman kyauta da Allah zai maka shine ababen da ke haifar da yaddan shi, ya tsare ka daga ababen da za su jawo fadawa cikin fushin shi. Ba wai mafi girman soyayyar shi gare ka shine a daɗaɗa ma duniya kawai ba, kamar yadda da yawa muke tunani. A'a, ya haɗa alakanka da Alkur'ani, ya haɗa alakanka da yawan zikiri, ya haɗa alakanka da kyakkyawan bautata mishi. So wannan shine mafi girman kyauta na farko da za ka fara samu a wajen Ubangiji, saboda kyauta ce da hatta manya annabawa, siddiƙai suna roƙon Allah ita. Manzon Allah yake koya wa sahabbansa addu'an Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadati. Ya Allah, taimake ni akan zikirinka, kyakkyawan ibadanka. Ba ibada kawai ba, ba wai bauta ma Allah ba, ibadan ma ya zama mai kyau, kyakkyawa. In sallah ne mai kyau, in tasbihi ne mai kyau, in kaza ne mai kyau. So ya ce wannan yana nuna maka yadda Annabi Yusuf ya san ubangijin shi, wa bi nafsihi, kuma yadda ya san kanshi. Don wani lokaci kuma matsalar mu, mutum bai san kanshi ba. Wani sai ga kaman zai iya, Zai iya kare kanshi, don haka zai je wata ƙofar fitina amma ba zai shiga ba. Baka san ba za ka iya ba sai in Allah ya taimake ka. Ɗabi'anka za ta iya janka ka faɗa ciki. So shi yasa Annabi Yusuf ya nemi tsari wajen Allah. Yace wa fi hadhihi alqissa, ya ce a cikin wannan kissa, tarihin Annabi Yusuf da ya zo cikin Suratu Yusuf, ya ce minal ibari, mala ya ce akwai abubuwan ɗaukan darasi, wal fawaidi, akwai fa'idodi, ababen da za su amfane ka a rayuwa, wal hikami, akwai hikimomi a ciki, ma yazidu alal alfi fa'idatin. Mala ya ce fa'idodin da zaka samu a kissar Annabi Yusuf cikin Suratu Yusuf, ababen da za su amfani rayuwanka, ya ce sun fi 1000, sun fi 1000. La'allana in waffaqa Allahu, ya ce amma ina fatan in Allah ya datar da mu, an nufridaha fi musannafin mustaqillin, ya ce zan ciro su fa'idodi 1000 akan kisar Annabi Yusuf, ya ce zai musu littafin su guda, ba a cikin wannan littafi zai kawo su ba. Wasu malamai suka ce ya yi, amma yana cikin littattafan shi da suka bata, saboda wasu littattafan shi ba su iso zuwa ga mutane ba, sun bata, su don haka suka ce yana daga ciki. Wallahu alam. Sai ya ce faslun ishqul lutiyya. Dama ya ce muna Allah ya hakaito muna labarin wasu mutane biyu da suka gamu da wannan rashin lafiya na son wani abu zuwa soyayyar da za ta kai wani mataki da za su fada cikin halaka. To na farko an ba mu labarin matan Misira tare da Imra'atul Aziz. Sai ce to na biyun da Allah ya ba mu labari, wa ta'ifatu thaniya, tawaga ta biyu din, alladhina hakallahu anhumul ishka, wanda su ma Allah ya ba mu labarin irin ƙauna da suka fada ciki, har wannan ƙaunan ta kai su su ma zuwa ga fitina, humul lutiyya, su ne mutane Annabi Lut. Kama kala ta'ala, kamar yadda Allah ya ce, wa ja'a ahlul Madinati yastabshirun, sai ga mutanen garin sun zo, yastabshiruna, suna albishir, suna cike da farin ciki saboda sun ji baki ko sun ga baki sun zo gidan Annabi Lut. Lokacin da suke cike da farin ciki ba su san an zo ƙarshen al'amarinsu ba. So da haka duk wata fitina da kake saba wa Allah da ita, akwai ran da za ka yi bankwana da ita. Sai dai ran da kake na ƙarshen watakila baka sani ba, kai kana jin daɗi, kana murna, bukatan ka ta biya, ashe kuma ka yi bye bye, daga yau ba za ka sake wannan sabon ba, ka yi na ƙarshen ka. So mutane Annabi Lutu sun saba wannan aikin, suna yi, suka ga baki sun zo, suka zo cikin farin ciki, yastabshirun, suna masu yi wa junansu albishir, suna farin ciki, suna jin daɗi, za su aikata wannan laifi. Allah Maɗaukakin Sarki kuma ya hukunta shine ƙarshen wa'adinsu. So don haka ababen da zai kawo muna ƙarƙashin wannan kissa ta mutane Annabi Lut, yana daga cikin abin da su ma suka samu kansu cikin fitina a sakamakon so. So har yanzu dai abin da yake ta ƙoƙarin kawo muna ƙarƙashin babukan nan shine duk wani abun da zaka so ka zauna ka yi nazari akan wannan soyayyar, me za ta samar maka nan gaba cikin rayuwa, bayan rayuwa, me za ta samar maka ranar tashi alkiyama. Saboda in ba haka ba za ka iya son abin da zai zamanto maka fitina. Kuma so shi yake tafiyar da lokutanmu da time namu. Duk wani kai kawo da kaga muke yi, muna zuwa ne wajen neman ababen da muke so, sai rayuwan tana ta karewa a kai. To ka so abin da zai baka babban fa'ida, ka tafiyar da lokacinka a kan shi, saboda sakamakon shi ya zo maka da alkhairi da ni'imomi, kuma ya dinga ninninkuwa. Tsarin da Allah Maɗaukakin Sarki shine in ka so abu mai kyau, to idan ka fara cin sakamakon kullum yana karuwa ne. Ni'imar yau za ta fita jiya, ta gobe za ta fita yau, haka ila yawmil qiyama. Haka kuma abun fitina, in ka fada cikin fitinar baka tuba ba, sai zama fitinar ita ma tana ta karuwa ila yawmil qiyama. Abubuwan da muka karanta daidai, Allah ya ba mu ladan su. Wayanda muka yi kuskure, Allah ya gafarta mana. Allah ya nuna mana daidai, ya ba mu ikon bin daidai. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, أستغفرك وأتوب إليك. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. اللهم طهر قلوبنا من النفاق وأعمالنا من الرياء وألسنتنا من الكذب وأعيننا من الخيانة إنك تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى يا رب العالمين. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.